Wasu ayyukan da ake yi ba a magana. Alhamdulillahi, an yi aiki, akwai waɗanda aka samu fahimta da yawa. Kuma na sani akan cewa wannan abu, idan Allah zai kawo mana sauki, sai mun samu fahimta da jima, domin waɗanda suke abubuwan nan ba wai mutane ne daga waje ba, yan uwanmu ne, mutane guda ne. Masifa ce ta zo mana, ana kokari a samu fahimta a tsayar da wannan abubuwa.
Samun fahimta kamar tattauna kake nufi ko sulhuntawa haka da su 'yan ta'adda?
Yanzu a gida, idan dan uwanka wanda yake gida guda wani abu ya zo ya faru da shi, za ka ce wai ba dan uwanka ba ne? Ba yadda ka iya. Idan an ce hannunka ya kama ciwo, za ka yanka shi ne? Ko ba yadda za a yi, kaki kaso duka gida gida, yan uwa yan uwa ne. Akwai dewa waɗanda suke neman zaman lafiya, akwai dewa waɗanda suke so a bar wannan abubuwan ne. Ya kamata mu fahimta akan cewa ba yaƙi muke da wata ƙasa ba, ba wasu mutane daga waje ba ne muke yi. Abu ne masifa da ta zo mana gida. To idan Allah ya taimake mu, za a samu fahimta. Abinda da ɗan uwa yake faɗa da ɗan uwa, Allah zai kawo fahimta akan cewa ya ce a'a, bai yi ba, ba daidai ba ne, a bari. Kuma alhamdulillah ana samun tafiya ta wannan wuri. Shi yasa yanzu zaka ce yawanci wanda kuma da ake kamawa suna cikin kamar kidnapping da ake ina da muka zo, akwai mutanen da suke hannu wani shekara 2, 3, 4. Alhamdulillah, duk an sake su. Ba mutum ɗaya wanda ya ce ya jima, ya yi wata 3, 5 a hannu. Duka an sake su duka. To alhamdulillah, wannan abubuwan ne.
Yawwa, to ana tafa iya ne as usual a yin Daɗi Hikima. Wannan satin mun bawa Gajoji Gado, TikToker, content creator, ana ta gwagwarmaya, ana ta kai kawo, ana ta busy, ko ina ka duba sai ka gamu. So wasu daga cikin su ma sai zagin suke so, amma dai I forgive all of you. And kusan ma ina ji har rago na ciwo Declan Rice. So joking apart, a gurguje ina so zan yi amfani da wannan damar in bawa masoyana na faɗin duniya waɗanda suka nuna ba su ji daɗi ba na yararen da na yi, wanda ɗan adam ne ni ma, na san I have made a mistake and I learn from my mistake and no one is above that mistake. Na yi kuskure, musamman ma portion ɗin da ɗan zazzago maguzanci is a mistake gaskiya, kuma na karɓi kuskure na, wanda washegarin ranar da abin ya faru shi kan shi J Town ɗin ya bani haƙuri. Kuma to tun da dai ya bani haƙuri, tun da ai ba shi ɗan ba ne ni, to na haƙura, kuma ya wuce. Dama raina ne ya ɓaci a lokacin, ban yi tunani ba na ya gadanci. Kuma rayuwa ala kulli halin dai ranka zai ɓaci ka yanke hukunci, dole za ka iya yin kuskure. So wannan ya faru. To ina mai bawa masoya na haƙuri waɗanda suka ji rashin daɗi, waɗanda suka kira wani, wasu sun zo har inda nake. So ni ma na san na yi kuskure gaskiya, is a mistake. So na karɓi gyara and ba kuma don wani abu ba, dan dai na san ban yi daidai ba ne ba. And daga cikin waɗanda ma abubuwan ba su musu daɗi ba su ne my professional colleagues, Nigerian nurses, ƙungiyoyin nurses na Najeriya da malamanmu da waɗanda muke aiki a asibiti, our clinical instructors, sun nuna rashin jin daɗin su sosai. So ina mai bayar da haƙuri. So gaskiya ni ma daga ƙarshe na ga ban yi daidai ba. Sai mutane na Kannywood, Aisha Ali Tsamiya, Ali Nuhu, an fara dawa da raguwar abokanai na shi, ina mai babu haƙuri. Sai shugaban nurses na Kano, so ina ƙara bayar da haƙuri da abokanai na wa'inda muka yi karatu, and sun ji rashin daɗi, ina mai ƙara baku haƙuri. Sai still dai kai J Town ne mai maka, ina baka shawara da nasiha ka gyara gadinka, because 60% na mutane ba sa faɗa alkhairi a kanka. Yawanci suna cewa content ɗinka kawo dai kana cin mutuncin mutane ko kana cin zarafin irin mutane. Kaga this life doesn't get guarantee, yau maka sani, gobe kuma sai gari ya waye. Sai Jonika na gwari, 'Yan aji shi da masoya wa'yanda na sani da wa'yanda ban sani ba. Ina mai ba ku haƙuri a janye takun ganiya. To gajanci dai ne na riga na fara yin gajanci, domin da ban je wajen wanko wannan shinkafar ba, duk wannan sama da ƙasan duda ba za a yi ta yi ba. So yarari na yi shi ne cikin ɓacin rai, so amma dai kuma ya wuce. So sai content creator kuma yacce kuke ta fafatawa akai wajen kwana nawa ana ta gajancewa akan harkan nan, da a ce akan sabgar tsaro kuka jajirce kuka yi wannan gadin ko zaɓe ko waye da za a ɗan canza wasu abubuwa. Allah ya samu dace, Allah ya kyautata ƙarshen da rabbana.